Course, sai mace take son ka ne za ta maka biyayya. Idan ka ga cewa kuna soyayya da mace amma ba ta maka biyayya, ba ta girmama ka, soyayyan da take maka ba na cancan ba ne. Tana son ka ne na sakainan kashi, amma ba wani son ka take ba. Duk wanda mace take so za ka ga tana mishi biyayya, tana mishi abin da yake so. Ko da ace za su ringa matsala, conflict is inevitable. Faɗa a soyayya yana faruwa da kowa, za ku iya faɗa da yarinyar da kake so. Amma biyayya kuma ta yi maka submissions a Turanci, ta yi maka biyayya, sai tana son ka. Idan mace tana son abu, tana mishi biyayya, tana girmama abun. Idan mace ta daina son ka kuma, za ta daina girmama ka. Ya kamata ka san wannan, very very important. Idan mace tana son ka, duk abun da aka yi a gidansu za ka gani, abinci ma za ta kawo maka. In kaza aka yanka, za ta ajiye maka naka. Idan me aka yi, za ka ga ta ringa kawo maka, za ta aiko gidanku saboda tana maka biyayya, tana son ka. Mace tana biyayya a abun da take so ne. You understand? Idan mace tana son ka, za ta yi maka biyayya. Idan ka ga mace ba ta maka biyayya, soyayyan da take maka ba wani soyayya na cancan ba ne. Idan ka ga mace ta daina maka biyayya, to ta rage son ka ne, ta fara son wani. Da zarar mace ta daina son ka ko ta rage son ka, za ka ga ta fara maka rashin kunya. Ta daina jin maganarka, ta fara maka tsawa, ta fara tambayan ka kuɗi ba tsoro, ta fara maka ƙarya, ta fara maka excuses, ta daina chatting da kai. Za ta ga blue a WhatsApp, ba za ta yi reply ba. Za ka kira, ba za ta ɗauka ba. Za ka yi text, ba za ta yi reply ba. Idan ta ɗauka, za ta ce bari za ta kira ka, kuma ba za ta kira ka ba. Duk wannan alamomi ne na rashin girmamawa. Ta ɗauko hanyar ɓata maka rai, ta ɗauka baka haushi da gangan, saboda ita mace ba ta rabuwa da namiji sai ta ba shi haushi. Saboda me? Ba za ta taɓa ce maka ba ta son ka ba, sai dai ta nuna maka alamomi. To, alamomin kenan na rashin ɗa'a. Sai ka ji ka gasu, ka nuna cewa, because mata sun san cewa duk duniya namiji abin da ya tsana shine macen da take ba ta ba shi girma. Saboda girmamawa yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗa namiji. Duk yanda yake, idan ba kya girmama namiji, zai ji baya son ki. Saboda mu muna so mace ta girmama mu ne, saboda mu muke ba su mai kula da soyayya. Ita kuma ta ji maganarka, ta yi maka biyayya, ta girmama ka. Idan kuma ba ta yi, kai kuma za ka ji ba ka son ta. To, mace ta sani. Shi ya sa za ta ringa maka wannan abun har ka ji cewa a zuciyarka ba ka son ta, saboda ka rabu da ita. Ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, sai take maka wannan abubuwan, sai ka ji ba ka son ta. In ba ka yi haka ba, ta yaya za ka ji ba ka son ta? Amma ba za ta gaya maka ba ta son ka ba. Saboda kalma ne yanda yake da zafi wanda za ka ringa ji a zuciyanka, ba ita ba ma, har 'yan gidansu za ka tsana idan ta gaya maka direct. To, Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hoto na. Videos ɗina zai koma YouTube yanzu in sha Allah.